Wannan na tambayan ingancin maganan cewa mace an haife ta daga haƙarƙari, ƙashin haƙarƙari na baya karkatacce ɗin nan.
Eh, haka ne.
To, wai ko haka ƙasƙanci ne gare ta koko?
A ba kaskanci ba. Allah Ubangiji yana son ya nuna ya halicce su daga jikin mutum. Namiji ya san cewa matan nan part nashi ne na jikin shi. Ba wai ta an halicce ta daga idan don an halicce ta daga wani haƙarƙari ya karkatacce, in ta matsa ta zai karye da menene ko? Annabi ya faɗa, amma yana nufin wannan halin zaman ku. Kar ka matsa ta in ta tunda an halicce ta daga wannan abun, mutumin da dama shi ma yana da karkata, in ka matsa shi zai karye.
Zai kan na.
Kar ka biya ta, kar ka bi mata. Ka bi abun da tana faɗa, ka zo ka wahal da ita. A'a, ka riƙe ta dai da sannu. Kuma ka tafi da sannu. Wa min ayatihi an khalaqa min anfusikum azwajan ba. To, daga cikin ayoyinsa ya halittar muku wato mataye daga cikin jikin. Don ku kasance me? Tasku, don ku yi sukuni gare su da kome. Waja'ala bainakum mawaddatan, ana so mawadda da rahama su kasance suna nan. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan, fi dhalika la'ayatin liqaumin
Na'am. Masha Allah.
Ka gane abin da nake?
Na'am, daidai ne.
Allah ya halicci ya don ya gwada mana ba abin da zai gagari ikonsa. Ya zo ya halicci Adam ba uwa ba uba. Ba shi kaɗai aka halicce shi. Ya zo ya halicci wato Hawwa daga namiji ba mace. Ya halicce ta daga Adam alaihi salam, ba daga wata mace ba. Kuma ya zo ya halicci Isa daga Maryam ba tare da wani namiji ba. Kuma ya zo kuma ya halicce mu sauran tsakanin namiji da mace, namiji da mace.
Allah.
Halaye huɗun nan duk ya nuna mana don ikonsa ba abin da zai gagare ta. Ko duk duniyar nan ta zama babu, to Allah zai iya tada ta ba tare da ya hangi uwa ko uba ko menene ko sharaɗi. A'a, duk wannan ba, in ya so kam zai yi shi.
Allahu Akbar.
Saboda haka duk halittar nan za yanda yake yadda ya faɗa za su tashi, za su tashi. Yanda zai tambaye su zai tambaye su. Zai saka musu zai saka musu. Ba mai hana shi, ba abin da zai gagare shi.